Me da me ake cancanta a cikin shugabanci kafin a ce akhadtaha bi haqqiha? Abubuwa ne guda uku da Alƙur'ani ya gaya mana. Na farko, duk abin da zaka karɓa kai shugabanci a kai ya zama ka sani. Tun daga kan matar da zaka aura, ya zama ka san menene hukuncin aure, menene haƙƙin matarka a kanka. Kafin ka haifi 'ya'ya, ka san menene haƙƙin 'ya'yanka a kanka. Ka riƙa tambayan malamai, ba sai ka je makaranta ba. Me ya kamata in yi wa yara na? Me ya kamata abin da aka gaya maka kai akan haka? Haka haka makota, haka ma'aikata. To ballantana kuma wanda yake kan shugaba. Ta yaya za ka yi ka yarda ka je gaban Allah ya tambaye ka, ka tabbatar kuma zai tambaye ka, amma ka je masa baka san abin da ya baka wanda zai tambaye ka akai din ba? Mutum bai wa kansa hikima ba idan ya karɓi abin da bai da ilimi a kai. Idan kana da alfarma a wurin wani da zai baka wani matsayi, kai kanka ka san capacity ka, akwai abin da yake daidai da kai. In aka ce za a baka abu kaza, ka ce a'a, nan ba zan iya ba, bana da kwarewa, ko a nemi wani ko gawa ne, ni a bani wuri kaza. Alal akalli ba, idan sai ka faɗa, to sai ka faɗi inda ya dace da kai, amma kar ka je inda za ka yi kame kame. Abu na biyu na quality na shugabanci shine ka zama kana da amana, yadda duk abin da ya shigo hannunka za ka riƙe, ba za ka ci ba, ba za ka haɗiye ba, ba za ka handame ba, ba za ka ɓoye ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine za ka isar. Kana da ƙarfin da za ka isar, kuma duk wanda zai hana isarwa za ka hana shi hanawa. Kuma inda ake buƙatar a yi amfani da ƙarfi za ka yi ƙarfi, inda ake buƙatar a yi da sanyi za ka yi da sanyi. Waɗannan abubuwa guda uku su ne Alƙur'ani ya gaya mana ake buƙata akan duk wanda zai riƙe amana ta shugabanci. Al'ilm na farko kenan, al'amana na biyu kenan, al'uwa na uku kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Yusufu alaihi salam, Allah ya aiko shi a matsayin annabi, amma kuma a matsayin ɗan gwagwarmaya da zai taimaki al'ummarsa. Haka ta ɓangaren annabta ya riƙe da manzanta, ya yi ta wa'azi, amma sai Allah ya so kuma ya yi amfani wa al'ummarsa ta hanyar da zai zama shugaba. Sai ya samu ɗaukakan da farkon matsayinsa a gwamnati shine minista, daga baya ma ya zo zama prime minister. Lokacin da matsayin da ya fara samu shine lokacin da aka bashi ministan albarkatun ƙasa da kuma tattalin arziki. Shi da kansa ya ce wa sarkin lokacin, ij'alni ala khaza'inil ard, ya ce ka naɗa ni jagora a al'amuran albarkatun ƙasa. Inni hafizun alim, ni mai kiyayewa ne, ina da amana, alim kuma ni ƙwararre ne, ina da sani. An faɗi quality nawa a nan? Biyu: kwalitin amana da kwalitin ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a zamanin Annabi Dawud alaihi salam an yi rigima ta siyasa akan waye ya kamata ya zama shugaba. Sai aka ce wa mutane akwai wani Talut, shine Allah zai sa ya zama shugabanku, malami ne kuma yana da ƙarfi. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Talut shi zai zama sarkinku. Qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. A lokacin suna rayuwa ce irin tamu ta yanzu ta business as usual. Ya mutum bai da kuɗi kuma zai iya hawa kujera kaza? Ai kuɗin ka shi zai saya maka kujerar. Suka ce ta za a yi a bashi walam yu'ta sa'atan min al, bai da kuɗi, talaka ne zai zama shugaba?
Ce a'a, yana nan a talakan nan, amma ba kuɗi ne ɗaya daga cikin dalilan samun shugabanci ba a mizanin Ubangiji. Qualityn samun shugabanci a mizanin Ubangiji shine zama ka sani kana da capacity da experience, sannan kuma kana da amanar da za ka riƙe, kuma kana da ƙarfi. Shi sa ya ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basbatan fil ilm wal jism. Allah ya sa ya fi ku saboda ya fi ku cancanta ta ɓangaren ilimi, ya fi ku cancanta ta ɓangaren ƙarfi. Shugabanci ko ba kuɗi ake buƙata ba, don ba da kuɗinka za ka yi ba, da kuɗin wasu za ka yi. Don haka ana buƙatar ƙarfin da za ka iya riƙe kuɗin, ana buƙatar experience da ilimi da za ka san wa ya kamata ka bawa, a yaushe, ta yaya. Don haka sai ce abin da ya sa Allah ya zaɓe shi akan ku kenan, saboda zadahu basmatan fil ilm, Allah ya bashi fifiko akan ku ta wajen ilimi, wal jism, Allah ya bashi fifiko akan ku ta ɓangaren ƙarfi na jiki. Haka a cikin nan mun ji quality guda nawa? Mun ji amana, mun ji ilimi, mun ji kuma ƙarfi. Allah Maɗaukakin sarki ya sake maimaita irin waɗannan a cikin Suratul Qasas. Qalat ihdahuma ya abati ista'jir inna khayra man ista'jarta alqawi alamin. Tace mafificin wanda zaka riƙe ka bashi wani abu ya isar maka shine ka nemi mai ƙarfi kuma ka nemi mai amana. Waɗannan abubuwa guda uku Allah bai haɗa su a wuri ɗaya ba, sai dai ɗauki biyu a nan, ya ɗauki biyu a nan, ya ɗauki biyu a nan. Sai haɗa ilimi da ƙarfi a Suratul Bakara, wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Sai haɗa ilimi da amana a Suratul Yusuf, inni hafizun alim. Sai ya haɗa ƙarfi da amana a Suratul Qasas, inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin. In ka haɗa su ka raba, zai baka qualities ne guda uku. Duk wanda ya san baya da ilimi na abin da zai yi ko abin da aka bashi, kar ya yi. Duk wanda ya san yana da ilimin amma bai da amana, ga ilimi amma aka bashi zai handame, ba zai iya isarwa duka ba, zai ci rabi sai ya raba rabi, kar ya karɓa. Duk wanda ya san akwai ilimin, akwai amanar, amma yana da rauni, shi ba zai ci ba amma zai bari a ci, kar ya karɓa. Saboda inna khaira man ista'jarta al-qawi, ƙarfi na manufa. In yana da manufarsa zai zama bold, kuma ba wanda ya isa ja da shi, kuma duk wanda ya nemi ya hana zai taka shi. To kar ma ya karɓi shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarda da cewa Abu Dhar yana da ilimi, ya yarda da cewa Abu Dhar yana da amana, amma ya ce ba zan baka ba saboda innaka da'if, kana da rauni. Duk wanda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi, sai ya cika waɗannan guda uku, sai ya zama ya sani, zai iya, kuma an amince da shi. Idan mutum ya kuskure ɗaya daga ciki, yanzu za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama zai cire shi. Ba zai kore shi a masallaci ba, ba zai hana shi harkokin addini ba, amma harkar amanar mutane ba zai sake sa shi a ciki ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukan wannan da muhimmanci.